Naman malamai guba ne. Cin naman malamai guba ne. Wa arzullahi fi hatki man nawabahum ma'luma. Uqubar da Allah ta'ala ke ma wanda yake cin mutuncin malamai ce sananniya ce. Ba mu jahilce ta ba. Wa qalla man ishtaghala, ce kaɗan ne wanda suka iya fahimtar wannan. Sai ce faɗin Allah ta'ala: falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Malamai duk wanda ke ta alfarmasu, Allah baya ƙyale su, ya wulaƙanta shi. Kaɗan daga cikin misalin wannan shine ga Allah ya zari albarka a rayuwarka tun kana da rai. Masu komawa cikin talabishin da masu koma suna cewa malaman nan suna maganganu akan abin da bai shafe su ba, musamman a irin wannan lokacin. Malami yana maka magana kan siyasa, ce malami suna shiga abin da bai dame su ba. Ah to, shi ita siyasar wai mece ce? Ba shugabanci ba ne? Akwai haƙƙin Allah kan shugabanci ko babu haƙƙin Allah? Akwai haƙƙin wanda ake jagoranta ko babu? Shi wanda yake jagoranta yana da haƙƙi akan mutane ko bai da? To wa zai gaya maka wannan? Malami. Malami ne zai gaya maka wannan gaba. Sannan kalmar da zaka zo kana cewa wai malami na shiga harkar siyasa, kai yaushe ka fahimci ma'anar ma kalmar siyasa? Faɗi me ma'anar kalmar siyasa. Kalma ce wata larabci, ba bahaushe kalma ba ce, ba larabci kalma ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kanu bani anbiya bani Isra'ila yasusuhum anbiya'u. Banu Isra'ila annabawan su ne suke jagorantar su. Sasa yasusu siyasata. Kalmar ma balarabiya ce. To kai uban wa ya kawo ka cikin ta tukunna kai? In ka ce su malami ba su shigo cikin ta ba, kai wa ya kawo ka ciki? A shugabancin nan kullum in aka tashi sai a ce malamai ku yi magana kan mutane zauna lafiya. Saboda me? Kana yi ma shugabanci bore. Malamai ku ce kaza. Kullum aka kira malamai sai a ba su 50,000 50,000 a gidan gwamnati. Ku je ku yi huɗu ba kan kaza, ku je ku yi huɗu ba kan kaza. Ce daga yau in aka ce aje, ce shi mai maganar ya fito ya magana da kansa. Sanda zai je neman yaƙin zaɓe, loko da sako zuwa yana neman ƙuri'an mutane. Yanzu kuma mutane na buƙatar haƙƙinsu, kuma ya ce wa malamai ku je ku yi, an ƙi aje a yi ɗin. Ka tsaya ka yi abin da ya kamata. In kai abin da ya kamata, ta ce mabiya ku kuma bai kamata ku yi kaza ba. Shugaban da mai adalci ne, shugaban ne na ƙwarai ne, kar a je a ziga ku je ku bata. Amma baka yi ba, kuma so kaje ka ce a zuwa gaya mutane kowa ya kama. Tayyib, malamai dole su yi magana kan rayuwa, saboda duk dokokin Allah subhanahu wataala suna cikin rayuwar nan. Dole a yi bayani akan ta. Da haka ba wanda zai ce ba za a yi bayani akan rayuwar mutane ba, ko kuma mene, ko a ce malaman nan suna shiga cikin harkar da ba tasu ba. Wani renin hankali zai ga an je an kira malamai, wasu NGOs su zo su kira malamai da 'yan kiristoci da limamai, a zuwa gwamutsa waje guda, wai ku je ku ce a daina ma mata fyaɗe. Ku je ku ɗan banza sun je sun karɓo kwangila ta NGOs, sai a zuwa ce ai traditional rulers, preachers da waye da pastors, duk su ma an zo an same su, sun je sun isar da wannan saƙon. Mu za ka gaya mu ya kamata wannan abu? To kai ko ku tsaya ku ga gyara matsalar ba. An taɓa kira mu irin wannan taron, sai na ga ita mai bayanin ita ma ya kamata ma a yi mata fyaɗe a wajen. Wallahi irin shigar ta yi dole a mata fyaɗe. Kuma aka zo dole wai wannan malaman su tsaya su faɗi stake ɗaya cewa duk wanda ya fyaɗe na wai me ya kamata a yi masa, wai menene women and child violence, a yi bayani akan masu mata fyaɗe, masu harassing ɗin mata. Ya ce ko ga duk wannan abin turanci ne. Su waɗannan kiristocin ba za su sauka abin da ke littafinsu ba, mu ma ba za mu sauka kan littafin ba. Saboda daga cikin hukuncin ma an ce wai a duk wanda ya sake fyaɗe yanzu a yanke gabansa. Ya ce wa ba ku wannan dokar? Wa ya gaya muku wannan dokar haka ake? Mu addinin mu akwai abin da aka ci a masa. Ku ma kiristoci addinin ku akwai abin da aka ce ku bar kowa je ci gaba da wa'azinsa. Amma ba za mu haɗu mu ce ku ce mun yi haɗin baki. Dama in ka ji ana cewa a yi haɗin baki, to munafurci ne. In ka ga ana so a yi daidai shine a yi haɗin zuciya. Lokaci na ƙare ai. Na ƙare saboda kaga na ta tafiya da littattafan saboda kada a ta samun lokacin yana ja. To dole ne a girmama ilimi da ma'abota ilimi. Malamai na cewa anna man ightabahum aw radiya bi ghibatihim fa huwa mu'radun li mautil qalb. Duk wanda yake gibar malamai, yake zana zagin malamai, yana ce malaman nan sun cika san duniya, malaman nan suna kaza, malaman nan suna kaza. Kowace duniya ma suka samu? Jahili nawa ne mallaki biliyan 100 a ƙasar nan? Ka gaya malamin da mallaki biliyan 1. Ko shi ba ɗan Najeriya ba, ko shi ba mutum ba ne.
Barayi nawa aka kama ƙasar nan sun saci sama da biliyan 100? Ba muna ganin su a talabijin ba, ta nuna su a jarida, ta nuna wani ya saci biliyan 100 da wani abu. Inda yana da hankali, ya kamata ya saci wannan kuɗin? Farida Waziri ta taɓa cewa ya kamata dai a dinga gwada kwakwalwar mutane ma kama a ba su shugabanci, a gane mahaukata ne ko masu hankali ne. In ka da biliyan 1 a rayuwarka, wallahi sai ka shekara 83 da wata 4 kana kashe miliyan 1 duk wata ba su ƙare ba. Shekara nawa za ka yi? Wai me yasa ake ta satan nan? Ba dan a ci abinci ba, a sha abin sha, a sa sutura, hau mota ba? To ka je ka ɗebo da abin da jikokinka na 30 ma za su nan gaba, wannan kuɗin ma diya musu yawa kai kadai. Innal insana khuliqa. To amma malami yanzu ya zo an ɗan samu wani abu an ba shi, ce malaman nan sun cika maula, malaman nan sun cika faɗi, saboda duniya ya ka zage su. Ka'ida ne malamai ɗaukar nauyin su ake, ɗaukar nauyin su ake, zauna ba sa zuwa ko'ina saboda karantar da al'umma. Sai malamin da ya ga cewa ya kamata ya tashi dan kada zuciyarsa ta mutu, ya je nemi na kansa saboda wulakancin masu mulki. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala da suka samu saɓani da sarkin garin su, sai sarkin ya ce maka shi a dakatar da albashinsa, kada ƙara bashi albashi. Ya ce to ai tun da kace a dinga bashi albashi ma bai taɓa karɓa ba, bai ma taɓa karɓa albashin ba, balle kai magana a dakatar da shi ko ai bai ma taɓa karɓa ba, bai taɓa. Kaga izzun nafs, ya girma kansa, ya mutunta kansa. Haruna Rashid, ɗaya daga cikin sarakuna, wannan Imam Zuhuri rahimahullahu ta'ala, ya shiga wajensa, sai yake tambayar malamai, duk wanda ya shigo sai mai tambayar wulakanci, mai tambayar wulakanci, ya ga me zai ce. Zuhuri na shiga wajen sai mai tambaya, sai ce ƙarya kake yi, ba haka ba ne. Sai ce alayka akzib, kai sai ma ƙarya, waye kai da zan ma ƙarya? Na daina zuwa fada ka daga yau har ila yau tanadi, ba zan ƙara zuwa. Eh, ka isa. Asalin ilimi shine ya zo inda yake, ba wai aje ba, ba ya je ba. Walakanta kan muka yi muka zo wajenka, wallahi ba za ka ƙara ganin mu ba. Shi yasa Imam Malik lokacin da Haruna shi ce a zuwa karanta Muwatta, ya ce a'a, al ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilimin nan ake zuwa same shi, ba can ake zuwa ji a karanta shi a fada ba. A zuwa karanta shi a fada ba, a zuwa. Shi yasa daga cikin abin da zai sa mu jawo hankalin su karan kansu malaman, su ma su mutunta kansu. Abin da bai zama wajibi kar a ganka wajen wani ɗan siyasa ko wajen wani mai kuɗi kana cewa taimaka min, hayata ta ƙare, waye, ina biyan 500,000 ne a gida. Ka je ka zauna na 150 mana, dole ne ka mutunta kanka, ka sauke bukatunka saboda ka su maka wulaƙanci. Kamar masu kuɗin da gansu da kuɗin su, in suna ƙirga kuɗin kamar numfashin suke ƙirga, ɗaya bayan ɗaya suke ƙirga shi layi layi, saboda kada su ɓata lissafi. To mutum yana gani ya sha wahala, kai kuma kawai a karɓa kalla ka ce ba ni kuɗi. Na farko bai ma san kimar ilimin ba, balle ya san kimar mai ilimin. Sai ka ilmantar da shi ya gane, sannan zaka ce mai kyau ai malamai kaza, ai malam wani kaza. Sannan abin da ke mai kyau shine kai malam wani, idan kaga malami yana cikin wahala, ga ya malaji wani ya kamata ka ba malam wani kaza, umarni zaka ba shi, umarni zaka ba shi. Amma saboda tsabar shegantaka sai Alhaji ya bugo maka, karama kallah, eh, shi mun nisabin zakka bana nawa ne? In ka gaya mai sai ce malam ya ake.
Khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikin kalice kuma ciki za ku koma, kuma daga ciki za mu fitar da ku zuwa lokaci na daban. Sai malaman da sai wasu malamai suka ce ƙasa da Allah ya halicce mu da ita, yanayin ɗabi'an ƙasa, yanayin ɗabi'an, saboda wata ƙasar za ka ganta faraci, wata baka, wata ja, haka mu ma muke, wasu barare, wasu baƙaƙe, wata mai laushi, wata mai ƙarfi. Mai laushi kamar misali mai laushin hali, da irin wannan ƙasa aka yi shi. Mai kaushin hali, akwai ƙasar da in ka je kana tambayi masu diga za su baka labari, kai ka san taurin kai gare ta, haka wani yake da taurin kai, ko ba haka ba? To ɗabi'ar ƙasa, irin ɗabi'anta irin ɗabi'an mutane, irin ɗabi'anta irin ɗabi'an mutane. Dan kaga hatta yanzu a karɓar ruwa ma daban-daban suke. Yanzu dan Allah ba ga ƙasar ɗaya ce, amma ka duba yadda Allah ya bambance launin ƙasa. A iya ƙasan kaya ya isa ka gane waye Allah, a iya ƙasar kawai.
Wannan sai ka je ka tambayi masu agriculture, za su gaya maka ilimin Allah akan ƙasa. Irin wato mu'ujiza da Allah ya ma ƙasa, wanda suka karanci fannin su ce maka akwai soil, akwai waye waye. Duk wanda suka yi agriculture tun muna primary school duk an mana wannan jawabi. An manji abin da kyau? Annabi ya ce misalin wanda bai karɓi shirya da na zo da shi ba kawai misalin ƙasar da bata karɓi ruwan da Allah ya mata ba bare ta yi tsirar da tsirrai. Akwai mutumin da kai ka san gayi nan gashi ga kamar shi ne. Duk abin da za ka gaya mashi na yi da hadisi bai zai karɓa ba. Duk wa'azin da za ka yi, an yi wa'azin ƙasa, an yi na jiha, duk bai karɓa ba. An yi walima anguwansa, an kira ya ƙi zuwa. An yi waye, an yi waye, ko ina wa'azi ake yi, gaba ɗaya sun ƙi su karɓa. Akwai uzuri a gaban Allah? Malam, ka duba yadda ƙasar nan ta lalace da rashin tarbiyya. Wai kuma a haka fa ana wa'azi ne. Kai yanzu da ba a wa'azi a ƙasar nan ya zama zama? A haka fa ana wa'azi ne. Dan ma fa ana wa. Amma ka duba yadda mutane suka lalace. Kuma ba ma magana lalace, a ƙala gaba ake lalacewa, ba wai ba, a'a, gaba muke ƙara yi. Rashin tarbiyyar mu gaba yake ƙara yi. Rashin sani ya kamata mu gaba yake ƙara yi. Duk ba haka ba ne? Wai kuma haka ana wa'azi ne. To wanda bai karɓi shiriyar manzala sallallahu alaihi wasallam bai da wato ainihin bambanci da ƙasar da aka yi ruwa ta ki karɓa. Ma'ana ga shiriya ta zo amma har gida kake kasa kafa ka shure ta. Hadisin Jabir wanda ya zo daga manzala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masali wa masalukum. Annabi ya ce misali na da misalin ku ka masalin rajulin auqada nara, kamar mutumin da ya kunna wuta ne, ya rura wuta haka. Faja'al janadibu wal farashu yaqa'ana fiha. Sai aka wayi gari sai ga wato ainihin janadib, an ce janabib kamar irin fara, shine kamar jarad kenan. Sun zo suna fadawa cikin wannan wuta da irin sauran kwari suna ta fadawa. Ya kana fiha wa huwa yadhubbuhunna anha, shi kuma ya sa hannu yana ta kare su kasa fada wuta. Duk wani ƙwaro da zai zo sai kaɓe shi saboda wuta ne. Wa huwa yadhubbuhunna anha wa ana akhuzu bihujazikum anin nar. Annabi ce ni ne wanda yake kare ku daga fadawa wuta, inji manzo Allah. Wa antum tafallatuna min yadi, amma kuna ta kubcewa a hannuna. Ina ta ƙoƙarin in jawo ku kar ku je wuta, kuna ta kubcewa. Wannan ita ce kubcewa da ake yanzu. Yanzu kubcewa ma bai yawa ba. Mutane ana cewa kar ku je wuta, kar ku bi shedan. Kuma kowa ya ba sai ce sharrin shedan ne, kuma kullun shedan ne yake bi. Ana ta ja ku zo ku bi sunnan manzo Allah, kowa ya ja daga ya juya baya. Annabi ya ce kamar misalin ni da ku ne. Malamai sun yi jawabi game da wannan hadisi. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin manyan malamai, Alqadi Imam Nawawi, ya kawo jawabi, shi irin jawabin da ya a baya ba buƙata sai mun kawo su gaba ɗaya. Amma Alqadi Abubakar ibn Arabi ya ce kamar misalin ma'anan wannan jawabi da manzala ya yi shine kamar ma'anan wannan ƙwari da suke zuwa su fada wuta. Wannan ƙwari da suke zuwa su fada wuta, da manufa suke zuwa su fada? Ai galibi suna zuwa ne cin wani abu, neman wani abu, sai su fada wutan. Sai ce to haka mutane da dama suna kai kansu wuta ba wai dan suna so su je wutan ba, a'a, sha'awa da kwaɗayi da wani manufa ne yake kai su je zuwa nemo wani abin sai su fada wuta daga nan. Yace kamar misalin wannan ƙwarin ne da suka zo neman wani abu sai suke fada wuta. Yace haka ne. Yace amma har gwamma ƙwarin, saboda su in sun fada wannan wuta sun ƙone, iya azaba kenan. Shi kuma ɗan adam in ya fada wuta to ya fada kenan, ita ce ta lahira. Kaga ga yanzu gwammawa gwamma ƙwarin da mu, domin kai yanzu in ka kuskure ka je wuta to sai yadda hali yayi. Shi kuma in ya riga ya fada, within minutes ya mutu, azabar ta kare. Kai kuma ba, a'a, tana nan. Wala azabul akhirati me akbar ko kuma ashaddu. To sai yake cewa A nan sai suka kawo jawabi da yawa, mutane suna zuwa dan sha'awar su ne su fada wuta. Sha'awar da take kai su daga nan, asali ba wutan suke so su je ba, amma sha'awar ta yasa manzo Allah yayi gaskiya a wancan hadisi na karanta a baya, ya ce an gewaye wuta da abubuwan da rai yake so, sai aka gewaye aljanna da abubuwan da rai baya so. Duk wani abu da ake yi na sabo kwada yake kai mutane, amma daga nan ina za a je? Wuta. Duk abubuwan da kaga ana yi yanzu, me yake kai mutane? Kwaɗayi ke kai su, kwaɗayi ke kai su. Da saboda haka a nan ka gane a nan wannan.